Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Azima. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Sadiya ta zaƙulo mutum huɗu a cikin waɗannan ma'aikata, ta nuna wa Abubakar su a zuwan su suka yi mata fyaɗe. Inda a ɓangare ɗaya Alhaji yake tsaye yake kallon ikon Allah. A nan muka tsaya, yanzu kuma a nan za mu ci gaba. Bayan da Sadiya ta fito da wayannan mutane guda huɗu, sai ta ware uku a cikinsu, ta nuna Abubakar su, ta ce wa'yannan su ne suka aikata mun, wannan kuma shine wanda ya yaudare ni ya ce in kai masa kunu sama. Na ce masa bana hawa sama, ya tirsasa ni akan lalle sai na kai masa. Da muka tafi da shi, na fara hawa kafar bene, sai na ji gabana yana faɗuwa. Sai na ce masa lalle ba zan hau saman nan ba, in zai karɓa a nan ya karɓa. Sai na ajiye masa kunun a ƙasa, zan juya kenan ya riƙo hannuna, na yi ƙoƙarin fusgewa, amma ban samu dama haka ba. Na yi yunƙurin yin ihu, sai ya rufe min baki. Haka ya ɗauke ni ta ƙarfin tsiya sai da ya kai ni sama inda wa'annan su ukun suke. Sadiya kawai sai ta ƙara fashewa da kuka. Dattijan mahaifinta yana gefe, in ban da sheshsheƙar kuka ba abin da yake yi. Abubakar ya haurar rashinta ya ce, ki yi haƙuri Sadiya, insha Allahu tunda hukuma ta shigo ciki za a yi miki adalci. Abubakar ya umarci wani ɗan sanda da ya sa musu hankwaf a hannu. Sai a wannan lokaci Alhaji Yuke Umar ya samu damar yin magana. Alhaji ya ce, Abubakar, me kake shirin yi ne? Ya matso kusa da Abubakar ya tsaya. Abubakar ya ce, ina so in tafi da su ne har sai na kammala bincike na. Alhaji ya ce, amma ina tunanin idan ka yana kallon cewa aiki ake mun ko? Yanzu idan ka kwashe min ma'aikata, su waye kuma za su yi min aikin? Nan fa Abubakar ya ji wani irin ciwo a cikin zuciyarsa. Zuciyarsa tana faɗa masa cewa yanzu wannan alhajin bai ma damu kwata-kwata da halin da yarinyar nan take ciki ba, babu abin da ya damu da shi illa aikinsa. To wallahi ba sirikina ba, yau ko mahaifina ne sai dai ya haƙura, amma babu wanda ya isa ya dakatar da ni wajen tafiya da wa'annan masu laifin. Abubakar ya ɗago kai ya kalli Alhaji ya ce, ƙwarai na gani Alhaji, amma ina so ka sani da cewa ba dan kai ne a wajen nan ba, da gaba ɗaya ma'aikatan zan kama in yi bincike a kansu, kuma in sa a rufe site ɗin har sai na kammala bincike na tukunna. Amma saboda gidanka ne kawai na ɗaga ƙafar zan kama iya waɗanda ake zargi da laifin. Alhaji ya ce, haba Abubakar, idan ka manta waye ni a wajenka, to bara in tuna ma. Kada ka manta ni na haifi ‘ya na baka ka aura, sannan kuma wannan kaki da kake takama da shi, kar ka manta ni na samo maka wannan aiki. Saboda haka bai kamata ka tsaya muna sa'insa da kai ba. Abubakar ya durƙufar da kai ya ce, na ji daɗi Alhaji da ka sako maganar iyali a ciki. Ina so ka sani yanda nake kallon Maryam ‘yarka, ‘yar autarka, haka nake kallon wannan yarinyar Sadiya. Yanzu misali da Maryam aka aikata wannan al'amari, ya za ka ji a cikin zuciyarka? Alhaji ya daka Abubakar tsawa ya ce, kada ka ƙara kwatanta ‘yata da wa'annan ‘ya'yan talakawan ‘yan talla. Kai ka san ‘ya'yana, kai ka san ‘ya'yana ba sai an gaya maka ba. Ba abin da suka sa a gaba in ba karatu ba, ba tallace-tallace da yawon iskanci ba. Idan da iyayenta sun tsare ta a gida, hakan ai ba za ta faru da ita ba. Abubakar ya ce, haba Alhaji, ya kake nema ka manta da lamarin Ubangiji? Kada ka manta kamar yadda Allah ya ƙaddaro cewar za a yi mata fyaɗe, haka idan Allah ya ƙaddara wa ‘yarka Maryam za a yi mata fyaɗe sai an mata, domin Allah shi yake karewa ba wani ɗan adam ba. Dan na tabbatar yadda kake son ‘yarka, haka shi ma wannan dattijan yake son ‘yarsa. Kafin Abubakar ya aune, Alhaji ya wanke shi da mari, ya hau shi da faɗa, yana cewa ni za ka yi wa'azi? Ni za ka gaya wa Allah? Ka sani tun kafin a haife ka nake zuwa makaranta, kuma tun kafin a haife ka nake karatun addini. Abubakar bai ƙara kallonsa ba, ya waiga ya kalli 'yan sandan nan ya ce, ofisa, ku taho min da su. Ya juya ya kalli dattijo da Sadiya ya ce, ku biyo ni.
Suka shiga mota suka ɗebi waɗannan masu laifi suka zuba su, suka yi gaba da su. Alhaji yana tsaye inda ka san wanda ruwa ya shanye, ya kasa cewa komai domin bai taɓa tunanin Abubakar zai masa haka ba. Bayan tafiyar su dibishin ɗinsa Abubakar suka wuce direct da zuwa aka zuba masu laifi a cikin sel. Abubakar ya sallami waɗannan 'yan sanda suka tafi, sannan ya zaro ₦2,000 a aljihunsa ya ba wannan dattijo, ya ce su yi kuɗin mota, sannan ya danƙa musu wannan magani ya ce ta ci gaba da sha. Sannan ya ce da dattijon gobe su dawo, yana son ganin su. Dattijo ya karɓi kuɗi ya yi murna, suka yi sallama suka tafi. Abubakar yana zaune a ofis sai shige da fice yake, ya kasa zama waje ɗaya. Lamarin Alhaji ne gaba ɗaya ya fara bashi mamaki, yanda halayyarsa ta canza kwata-kwata. Yana cikin wannan nazari ne sai Salma ta kira shi a waya. Da uwa kai ya ɗaga, sai ya ɗaga. Ya sallama ta amsa, ta ce yallaɓai ya aiki? Ya ce alhamdulillahi. Lafiya dai kika kira ni yanzu? Ta ce dama Ismaha ce ta zo yanzu. Abubakar ya ce Ismaha kuma? Tana ina? Ba ta wayar. Ismaha ta karɓi waya. Ta ce yaya ina kwana? Ya ce lafiya lau. Ya kuke? Ta ce lafiya ƙalau. Ya ce da fatan dai lafiya? Ta ce wallahi lafiya lau yaya. Abubakar ya ce ya aka kika taho tun daga Bauchi amma ko waya baki kira ni ba? Ismaha ta ce wallahi yaya dama zuwan ba zata na so amma shi yasa ban kira ka ba. Abubakar ya ce to shikenan, ya mahaifiyar taki tana nan lafiya dai? Ta ce lafiya lau take, ta ce in gaishe ka. Ya ce to shikenan, na dawo ma tattauna. Ta katsa waya. Ismaha kanwar Abubakar ce, amma uba ɗaya suke da shi, su bi kawai mahaifinsu ya haifa, kuma da Abubakar da Ismaha kowa babarsa daban. Bayan rasuwar mahaifinsu ne da ke babar Ismaha ita 'yar Bauchi ce, ta ɗauke ta ta tafi da ita. Shi kuma mahaifiyarsa 'yar Kano ce ta zauna da shi. To bayan ya yi aure ne ma mahaifiyar tasa ta rasu. Ismaha dama takan zo wajen Abubakar ta daɗe sannan ta koma gida wajen mahaifiyarta. Alhaji Wike Umar za mu gani a gidan su Zara'u ya tura an yi masa sallama da Malam Tanko Musa. Malam Tanko Musa yana fitowa ya zube ƙasa ya gaishe da Alhaji. Alhaji ya ce a haba tashi. Suka gaisa, ya koma ciki ya ɗauko musu tabarma suka zauna. Alhaji ya ce da Malam Tanko, to mun je mun yi shawara, na ji ta bakin yaro ya ce sun zo sun gana da Zara'u ‘yar wajenka, kuma ya ce ta yi masa. To yanzu abin da ya rage mana kawai, ni ka san bana son kunji kunji na mata, kawai so nake mu yanke magana da kai, a yi komai a cikin mutunci. Malam Tanko ya ce ai Alhaji sai abin da ka ce. Alhaji ya ce to shikenan, na saka biki sati 4 masu zuwa, idan har ka amince ku je ku yanke wa ‘yarku sadaki, mu kuma za mu biya da sauran abubuwan da kuke ganin ya kamata a yi, tunda na san ba lallai al'adarmu iri ɗaya ce da ku ba. Malam Tanko ya ce sati 4 kuma Alhaji? Ya ɗan yi dariya ya ce to ai ka san mu ba ƙarfi ne da mu ba, ba mu gama shiryawa ba. Alhaji Wike Umar ya ce kar ka samu damuwa Malam Tanko, ni ɗin nan na ɗauki nauyin komai da komai na duk abin da za a yi a kan wannan biki. Malam Tanko ya yi godiya, ya yi godiya, ya ce Allah saka da alkhairi. Malam Tanko ya ƙara da cewa ai sadakin ma kawai ku je duk abin da kuka yanke, abin da Allah ya hore kawai a kawo. Alhaji ya ce to shikenan ba matsala, saboda haka sai a sanarwa da 'yan uwa da abokan arziki. Malam Tanko ya ce ba damuwa Alhaji, na gode, Allah ya sanya wa wannan aure albarka. Alhaji ya ce amin. Bayan Abubakar ya dawo gida suka zauna da ƙanwarsa Ismaha suna hira, take cewa gaskiya yaya baka kyauta ba, a ce ka zama ɗan sanda ba mu sani ba. Abubakar ya ce to ai ke ce ba kya zama da waya, na ki kira wayarki bata shiga ba, kuma mahaifiyarki ma na kira wayarta amma a kashe, kuma dai abin ne ya zo mana bakatatan, shi yasa ba ku ji ba. Ismaha ta ce wallahi yaya da na san ka zama ɗan sanda, shigowa ta unguwan nan da tuni na takali faɗa.
Abubakar ya yi dariya ya ce, saboda kawai yayanki ɗan sanda ne sai ki takali mutum da faɗa? Ta ce, a'a, wani ne ya min sito, ni kuma ka san a rayuwata na tsani sito. Suna zaune suna hira sai Maryam ta kira Salma a waya. Bayan sun gaisa ta ce, anti, an sa bikin fa Jafar. Ta ce, anti, an sa bikin yaya Jafar. Ta ce, ban gane ba, kamar ya an sa bikinsa? Maryam ta ce, wallahi sati 4 ma aka saka. Salma ta ce, sati 4 kuma? In ce ko sadaka za a ba da shi, amma biki sati 4 sai ka ce wani abun nan? Maryam ta ce, wallahi da gaske nake anti, ga Sakina ma za ta gaya miki. Sakina ta karɓi waya suka gaisa. Ta ce, wallahi anti Salma, mu ma kawai kwatsam muka ji bikin wai an sa sati 4. Ta ce, to shikenan, zan zo gidan. Suka katsa waya suna dariya. Abubakar ya ce da Salma, me yake faruwa? Ta ce, wai bikin yaya Jafar aka sa sati 4. Abubakar ya ce, dama Jafar ɗin ya fita neman aure ne? Salma ta ce, ni ma ban sani ba, sai yanzu nake ji a bakin Sakina da Maryam. Saboda haka dan Allah ina son idan zaka fita sai ka ajiye ni a gida in je in jiya maganar take. Abubakar ya ɗan yi dum domin baya son zuwa gidan, saboda baya so kwata-kwata su haɗu da Alhaji. Ya ce mata, a gaskiya ina tunanin ba lallai in fita ba, amma ku ɗauki motar ke da Ismaha sai ku je ku dawo. Manira tana zaune a gefe, yarsu tana wasa. Ta ce, gaskiya baba. Ta ce, gaskiya daɗi, ni ba zuwa zan yi ba, kawai su je su dawo. Salma ta ce, iye, to ni dama ban gayyace ki ba, ban ce zani da ke ba, saboda haka ki zauna a wajen daɗin naki. Ismaha ta ce, tab, lalle Munira haka kika yi wayo dama, ga ki shiru shiru uwa ba za ki magana ba. Salma ta ce, tab, wannan yarinya ai sai ta sai da ke. Suka shirya suka bar Abubakar a gida suka tafi. Malam Tanko Musa ya shigo cikin gida yana fara'a yana murna da tabarma a hannu. Matar Sarakiya ta ce, lafiya dai malam, na ka shigo da fara'a kuma ba haka ka fita ba? Ya ce, ke dai bari, abin alheri ne ya same mu. Ina Zara'u? Ta ce tana ciki. Ya ce kira ta. Ya shimfiɗa tabarma suka zauna, Zara'u ma ta zo kusa da su ta zauna. Ya ce, to alhamdulillahi, Allah na gode maka. Mahaifin Jafar ne ya zo yanzu muka yi magana da shi, ya bayyana mun cewar ya sa biki sati 4 masu zuwa, kuma sannan ya ɗauki nauyin duk abin da za a yi a wajen wannan biki. Saboda haka sai ki je ki gaya 'yan uwa da abokan arziki, ke kuma sai ki samu ƙawayenki ki gaya musu, don na san shirye-shiryenku na mata ba ƙarewa suke ba. Ai da ta yi murna ta yi farin ciki da jin wannan al'amari. Dama ita babbar buƙatar ta yadda ta shiga gidan masu hali domin mugun kwaɗayi gare ta. Nan ta yi guda ta gode wa Allah, ta ce alhamdulillahi mun haifi ɗiyar arziki wacce za ta gaji arziki. Rakiya ta ce da Zara'u, babban abin da nake so da ke, da an yi auren nan kin ga gidan nan yanda yake, shi nake so ki baje ki gina mana dan ƙareren gida. Malam Tanko ya daka mata tsawa ya ce, ke an gaya miki neman kuɗi ta tafi? Ko an gaya miki neman kuɗi za ta je gidan? To Zara'u, ina so in sanar miki, muddin kina so ki zauna lafiya a gidan mijinki, wallahi sai kin guji dukkanin wasu abubuwa na son zuciya. Ya ce da Rakiya, wallahi idan na ƙara jin makamancin wannan magana a bakinki sai na saba miki. Ya yi fushi ya tashi ya fita. Da zuwan su Salma gida kuwa suka iske a falon babu kowa sai Safwan a zaune yana kallon labarai. Suka yi sallama suka shiga. Salma ta ce, yaya kai kaɗai ne a falon? Ya ce, eh, ni kaɗai ne, suna ciki. Ta gaishe shi, sannan Isma Hama ta kalle shi, sannan Isma Hama ta kalle shi ta gaishe shi. Wani abun mamaki, Safwan tun da yake a duniya bai taɓa ganin wata ƴa mace wacce ta burge shi yake son yin soyayya da ita ba. Wani abun mamaki, Safwan tun da yake a duniya bai taɓa ganin wata budurwa wacce ta yi masa kwarjini ba, wacce yana kallonta gabansa yake faɗuwa. Aiko suna haɗa ido da Ismaha ya ji gabansa yana faɗuwa.
Ta yi masa kwarjini matuƙa, domin Ismaha kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ya kalle ta ya ƙara kallonta. Salma ta ce, "A zauna Ismaha, bara in shiga ciki in musu magana." Salma ta tafi, ta bar Ismaha da a falon, daga ita sai Safwan. Safwan yana zaune gaba ɗaya ya kasa nutsuwa, ya kasa sukuni. Yana ta sata kallon Ismaha, ita ma Ismaha tana sata kallonsa. Nan dai da ƙyar ya yi ƙoƙari ya ce, "A ‘'yan mata, amma ke baƙuwa ce ko?" Ismaha ta ce, "Tambayar da nake so in maka kenan, sai kuma kai ka riga ni." Nan fa Safwan ya ƙara samun ƙwarin gwiwa, ya ce, "Eh lalle wannan za a iya zuwa da ita." Nan ya ɗan yi dariya ya ce, "A ya ina tambaya ki ke kuma kina tambaya ta, kina nufin ni ne baƙon ko ke ce baƙuwar?" Ismaha ta ce, "Sai dai in kai ne baƙo, amma ni ai ba baƙuwa ba ce a nan gidan, kuma ni ban taɓa sanin ka ba, dan da a nan gidan kake da na san ka." Safwan ya ce, "Ta me tsakaninku to da Salma?" Safwan ya ce, "Me tsakaninku da Salma?" Ismaha ta ce, "Salma? Bari idan ta fito ka tambaye ta." Safwan ya ce, "Ke ƙanwata ce ba, ta ya zan tambaye ta?" Ismaha ta ce, "To ai ni ma ƙanwarka ce, ta ya ka zauna kake min wannan tambayoyin?" Safwan ya ce, "Yanzu dai duk ba wannan ba, dan Allah ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Ismaha." Ya ce, "Ni kuma sunana Safwan." Ismaha ta ce, "To tambayar ka ne da zaka gaya mun?" Nan ya ɗan yi murmushi ya ce, "A'a, gani ne ya kamata ki sani, tunda ni ma na san naki." Suna cikin haka sai ga su Salma da Sakina da Maryam sun fito. Maryam da Sakina suna fitowa suka tuwo a guje suka runguma Ismaha, suka ce, "Kai, amma baki da kirki, yanzu ki zo garin nan amma ba mu sani ba." Sakina ta ce, "Gaskiya ban ji daɗi ba, ai da mun san kin zo da jiya a gidanku za mu wuni." Ismaha ta ce, "Wallahi ni ma zuwan ba zata ne, dan ko Anti Salma bata san zan zo ba, sai zuwa kawai ne." Nan suka ci gaba da surutun su, Safwan ya tashi ya koma ɗakinsa. Sakina ta ce, "Kai Maryam, kin ga abin mamaki?" Maryam ta ce, "Ya akai?" Sakina ta ce, "Yaya Safwan mana, yau anya ba wani abu ne yake damunsa ba? Ki duba ki ga mun zauna a nan sai surutu muke, amma ya tashi ya bar mana ɗakin, inda da ne ai da tuni ya fatattake mu." Ismaha ta ce, "Ku ce yayan naku zaki ne." Ismaha ta ce, "Tab." Sakina ta ce, "Tab, ai wannan ya wuce zaki ma. Da kika zauna a nan bai ce miki ki tashi ki ga ciki ba?" Ismaha ta ce, "A'a, surutu ma muke da shi." Maryam ta ce, "Yaya Safwan ɗin kuke surutu da shi?" Ismaha ta ce, "Ƙwarai kuwa." Sakina ta ce, "Me ya ce miki?" "Ce min yayi wai amma ni baƙuwa ce." Na ce, "A'a, sai dai in shine baƙo." Sakina ta ce, "Kika gaya wa yaya Safwan ɗin haka? To shi me ya ce miki?" Ismaha ta yi dariya ta ce, "Ku wallahi kun fiye tsoron bala'i. To ni hira muka ta yi da shi." Maryam ta ce, "Tab, to wallahi duk yanda aka yi akwai wani abu a tsakaninku, domin ni na tabbata yaya Safwan ba zai tashi ya bar mana falon nan ba." Nan suka yi dariya dai suka ci gaba da surutansu kamar yadda suka saba. Alhaji UK Umar za mu gani a cikin ofis ɗinsa yana ta zagaye-zagaye, ya kasa zama, ya kasa tsayawa. Wata zuciya tana cewa ka ɗauki waya kawai ka kira Abubakar. Wata zuciyar ta tana ce masa in kai haka kuma ka ƙasƙantar da kanka, gwara ka kira kwamishina direct domin a saki wa'annan yara, domin a saki wa'annan ma'aikata. Haka kuwa yayi, ya ɗauki waya ya kira kwamishina, ya bayyana masa halin da ake ciki. Kwamishina ya ce, "To ba damuwa Alhaji, insha Allahu za a sike su, ai ba abin da za ka nema ba ai ba." Abubakar kuma za mu gan shi shi da Abubakar yana zaune a ofis shi ma, shi da Sadiya da kuma Dattijo suna zaune. Sai waya Abubakar ta fara ƙara, yana duba ya ga commissioner of police ne, ya ɗaga ya masa gaisuwar girmamawa. Kwamishina ya ce da Abubakar, "Akwai wasu mutane guda huɗu da aka kama da zargin fyaɗe. Yanzu Alhaji UK Umar ya kira ni, ya ce kai ne ka kama su." Abubakar ya ce, "Eh yallaɓai, ni ne na kama su." Kwamishina ya ce, "To ina son ka sake su yanzu yanzu." Abubakar ya ɗan yi jim ya rasa me zai ce.
Kwamishina ya ce, ko baka jin me nake cewa? Abubakar ya ce, a na ji yallaɓai, amma matsalar da aka samu ne na shigar da kes ɗin kotu, domin a haka a yanzu ma suna kotu. Nan fa kwamishina ya fara faɗa, ya ce to lalle ka bi bayan su yanzu yanzu, idan har ba su ƙarasa kotu ba ka dakatar da su, ka sake su, wannan umarni ne nake baka. Abubakar ya ce ba wani abu ba. Abubakar ya ce ba matsala yallaɓai, insha Allahu za a yi haka. Nan ya sauke waya yana kallon Sadiya yana mai tausaya mata. Nan ya ɗauko takarda kawai ya tambayi Sadiya abubuwan da suka faru, duk ta gaya masa. Sannan ya shigar da ƙara, ya shigar da kes. Nan ya umarci wani ɗan sanda da a fito da wayannan mutane huɗu. Aka fito da su, aka yi kotu da su. Abubakar ya saba sai dai ya tura a kai masu laifi kotu, amma ranar da kansa ya ɗauki wayannan mutane ya kai su kotu. Yana zuwa ya tarar alƙali ya tashi daga can ba, aka yi masa iso ya shiga har can ba alƙali. An yi sa'a alƙalin na kirki ne. Abubakar ya gaya masa halin da ake ciki, gashi gashi gashi, idan har aka yi jinkiri wajen yanke musu hukunci to tabbas za a haɗa baki da kwamishina wajen fitar da su. Nan fa Abubakar ya yi murna ƙwarai, nan fa alƙalin nan ya yi murna ƙwarai da samun irin su Abubakar a cikin aikin 'yan sanda. Dama alƙalin ya tsani duk wani mai aikata fyaɗe, domin idan aka kawo ka ka aikata fyaɗe ko zargin ka ake, sai ya yanke ma hukuncin wata 3, ka je kai waiting try a gidan kurkuku tukunna kafin a zo a yanke ma hukunci. Nan Abubakar ya miƙa wa alƙali takardar ƙara da kuma takardar likita wacce ta shaida da kuma takardar likita wacce take nuna cewar an yi wa wa'an an da kuma takardar likita wacce take nuna cewar an yi wa wannan yarinya fyaɗe. Nan alƙali ya sa aka shigo da su, ya tattambaye su, suka amsa laifukansu. Nan kowannen su ya yanke masa, a nan aka yanke wa wa'annan mutane uku hukuncin shekara 6 kowannensu a gidan yari ba tare da zaɓin tara ba. Sai shi kuma wanda ya taimaka aka yi mata fyaɗe, shi kuma aka yanke masa hukuncin shekara 3. Nan alƙali ya ba da su aka tafi da su gidan kurkuku. Suna zaune a can ba alƙali kafin Abubakar ya fita, sai ga kwamishina ya ƙara kiransa. Abubakar ya ce da alƙali, ka gani ko kwamishina ne yanzu yake kirana, bara ka ji abin da zai ce. Nan ya ɗaga wayar ya sa a handsfree. Kwamishina ya ce, ya na ji ka shiru, ka same su? Abubakar ya ce, a yallaɓai, zuwa na ma kotun kenan yanzu, an ce da ni har an yanke musu hukunci, an tafi da su gidan kurkuku. Nan kwamishina ya yi tsaki kawai ya kashe wayarsa. Ya kira Alhaji UK Umar, ya ba shi haƙuri, ya bayyana masa halin da ake ciki. Ya ce da Alhaji, Alhaji haƙuri za ka yi, irin wannan idan ta faru da wuri ya kamata ka dinga kira kana faɗa, amma kar ka damu, zan san duk yadda za a yi. Alhaji ya ce to ba damuwa, na gode. Da la'asar Sakaliya, Salma ta ɗauko waya ta kira Abubakar, ta ce masa har yanzu ka ga ba mu dawo ba ko? Washe garin ranar da abin ya faru, bayan kwana 3 da faruwar wannan al'amari, da la'asar Sakaliya sai ga Safwan a gidan su Salma, ya sha 'yar ƙaramar riga fitat ta ɗame shi, sai kuma wando tirikwata da ya saka da wani ƙwameman takalmi a ƙafarsa, sai tirikwata da ya sa wando da kuma ƙwameman takalmi a ƙafarsa. Yana zuwa dare da ya shiga gidan Salma, yana shiga falo ya sallama. Salma ta amsa ta fito, tana fitowa ta ga Safwan, ta ce a yaya, yau kai ne a gidan nawa? Safwan ya ce eh wallahi hanya ce ta biyo da mu, ni da direba ne yake ce min nan ne gidanki, shine na ce bara in shigo mu gaisa. Salma ta ce gaskiya yaya ka kyauta, zauna bara a samo ma abin sha. Ta zauna ita ma ta ƙwalla wa Ismaha kira. Ismaha ta fito ta ce yayanmu ne ya zo, da Allah ya buɗe firij ki ɗauko masa lemo da ruwa. Ismaha ta kalli Safwan suka haɗa ido, bata ce masa uffan ba. Salma ta ce masa ina zuwa, ta fita daga falon ta shiga can ciki. Ismaha ta ɗauko ruwa da lemo ta zo ta ajiye a gaban Safwan da ɗan kofi. Safwan ya ce ‘yan mata kenan, yanzu lemon ma ni zan zuba ba za a zuba mun ba? Ismaha ta ce A yi haƙuri, sai in zuba ma mana in kaso hakan. Nan ta ɗauki lemo ta zuba masa. Ya ɗauka yana sha yana kallanta. Wata zuciya tana cewa ka bayyana mata abin da yake ranka kawai. Wata zuciya kuma tana cewa a'a, ka batta. Yarinya ce, kada ta wulaƙanta ka. Nan Abubakar da ya ta maza ya yi gyaran murya. Nan Safwan ya yi ta maza ya yi gyaran murya. Ya ce a Ismaha, dama wajen ki fa na zo. Ismaha ta ce wajena kuma, Allah ya sa lafiya. Safwan ya ji gabansa ya faɗi. Ya ce lafiya mana, lafiya kenan ai. Wata muhimmiyar magana nake so mu yi da ke. Ismaha ta ce to ina jin ka. Nan fa gaban Safwan ya ƙara faɗuwa. Ya ce amma ina ganin maganar uwa ba za ta yiwu a nan ba. Ba na lamba ki, in na je gida na kira ki. Ismaha ta ce to ai kuma ban riƙe lamba a ka ba. Bara Anti Salma ta zo sai ta baka. Ya ce a'a, wai ke me yasa ina yi miki magana tsakanina da ke sai ki dinga sako mana magana Salma? Ismaha ta yi dariya ta ce to Allah baka haƙuri babban yaya. Suna cikin magana kwatsam sai Abubakar ya shigo gidan nan. Yana shigowa falo ya iske Safwan a zaune, sannan ga ƙanwarsa a gefe suna hira. Ya tsaya ya kalli Safwan, Safwan ma ya kalle shi. To mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Azima. Sannan idan kuna da tambaya ko kuma wata gudunmawa, za ku iya tuntuɓar mu a kan wannan lamba 08036283750. Sannan muna miƙa godiya ta musamman a gare ku kamar Hajiya Umma Atiku da Binta Ahmad, sai Adama Abdulkarim Kyawa da Rukayya Muhammad, sai Rabia Ibrahim da Salisu Barde, sai Basira Martaba da Maryama Abdu Sorji, sai Marindo Usman da kuma Fatima GSG, sai Fatima Umar da Lawan Ibrahim, sai Tasu Usani Muhammad, sai Binta Ahmad da Salisu Barde, sai kuma Bashir Muhammadu. Dukanku mune muku fatan alkhairi da fatan Allah ya bar zumunci. Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.